Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka firi bubu mai cinko a top ɗinta. Har bayan na yanka rigar kuma sai na ga ya kamata kila in muku bayani, za ku ga don ba lallai kila in kuma samun time irin yanzu ba. So ita wannan riga, kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo, kowa da hanyoyin da ke bi yanka nashi, kuma kowace riga da irin material ɗin da ke yin ta. Akwai masu yi da material ɗin nan na shi na wani material da ake yin dogon riga da shi, shi na da length, shi bai buƙata a yi mashi ƙarin wannan hannu, wani ƙarin da za a yi yanzu bai buƙata. Ko kuma shadda, na ga haɗa shadda na wannan style ɗin. Idan shadda ce, ita ma length ɗinta, faɗinta haka kenan. Idan SL ce, tana da faɗin da nuna ake sa wannan ƙarin. So da farko ita wannan riga, tsawon mai rigan ga baki ɗaya 59 ne, amma tana da jiki. So amma kuma da jiki, wannan faɗin da na amfani da shi nan, faɗin wanga yadin da shi da insha Allah. So bari ku bani daki daki za ku gani. Da farko ita wannan atamfar, na ɗibi faɗin atamfa kamar haka. Faɗin atamfa na ɗibi 50 inches times 2, so biyu, inci 50 so biyu na ɗiba na ita wannan atamfa da tsaye. Ɗibi atamfa, kun gani, 50 sau biyu. Tsayinta mai rigan 59 ne, 59. Sai na ɗibi 50 sau biyu, wanda shine ƙasan rigan, gashi nan ko, shine ƙasan rigan. To sai wannan ɗan top ɗin da yake sama, wanda shine za a yi wa cinko. Wannan top ɗin ya danganta da yadda ake son faɗinsa. Kuna iya sa shi tsawonsa, kuna iya sa shi 11 ko 10 ko 9 ko 8, duk da ya muku dai kuna iya sawa. Amma ni na yi amfani da nawa top ɗin, na sa shi inci 11, duk da yan ɗinki baki ɗaya a haɗa komai zai dawo inci 10. To sai na ɗibi atamfata, na zo na ɗibi atamfa. Misali yanzu da ke na riga na yanka nan, za ku gane. Yanzu ga atamfa na, misali ga atamfa haka ko allon kusa haka, sai yanzu in ɗibi inci 11 ko 10. Mafi yawanci 10 da is okay in an gama da wata, saboda nan wajen ga kai mace, nan wajen dace hannu kai mace. To sai a ɗibi misali 10, sai a ɗibi 10 so biyu kamar haka. Kun gane ko? Gashi ko sha, a ɗibi 11, sai a yanke. In aka yanke, a dawo a raba shi biyu, a yi kamar yadda ake yanka half cut ɗin riga, kamar misali yanzu gashi wannan kyallen shi da ɗiba, to shine ya zama haka. Kun gan shi ko? To wadda kamar ku ɗinkin, idan kuna son ɗinki mata cif, kuna iya auna round ɗin daga nan ɗinta take kewayo. Misali idan kuna ganin kila, ban san ko bidiyon zai ban da ban ɗauke jiki na ba. Kun gani kamar haka, idan kuka auna kamar haka na jikina, kun gani? To ai in mata ba rigan tana tsayawa daidai nan ne ko daidai haka. To sai a auna kamar haka, kun sai a auna ita wacce za a yi ɗinkin, wacce kawo ɗinkin za a yi mata, sai a auna ta a gana ta. Idan ta yi haka, ta aji hannu ta ɗan nawa, duka nawa ne? Kun gani, ni ga na daga, kun ga duka nawa ya zama 56 kenan ko? Nawa kenan 56. To haka wacce za ku ɗinki ita ma za ku auna kamar haka 56. Yawa. To ita da ke wakil tana jiki sosai, don bust ɗinta ya kai wajen 20, 25, 24 and a half, ma'ana 55 kenan bust ɗinta kenan, tana jiki sosai. To ita naka sai na cire mata faɗin nan ƙasa, faɗin ƙasan nan na cire mata inci 16. Duk da shida ya mata yawa, zan bar mata nata iya 28, gane ko? Amma sai da ɗebe ta 16 saboda za a kai shi a yi cinko. Ya kai cinko aka yi kuma komi zai dawo yadda ake so. To bayan an cire shi haka, faɗin shi haka ko, sai a zo a fitar da wuya. In an cire wannan faɗin ƙyallen haka, an cire shi faɗin sa haka, sai a zo a fitar da shape ɗin wuya. Sai an fitar da shape ɗin wuya, sai na a zo a yi alama. Kun gane ko? Misali a ce naku, mu ɗauka yanzu wanga zan sake yin wani. To ga naku nan, kuma auna wacce za ku yi ma, kuma auna round shoulder ɗinta. Misali a ce 13 ne, 26 kenan, gashi haka. Kun gane ko? To kun yanka wuya, da an yanka wuya kawai sai a zo a yi haka, sai a zo nan ɗaya a ja wannan allin daga haka zuwa wuya. Kun gani ko? Kun kamar yadda ya yanko haka, haka kawai za ku yi. Da kun yi shi haka, shi kenan kun ƙare.
Kawai sai a zo a yanke. Ni da ni zana nawa sai ya zama ya bada haka. Kun gane ko? Yanzu idan an ka buɗe shi, kun ga yadda ya zama. Kun gani? To yanzu wanga ƙyallen da shi da na bayansa, idan kun so kuna iya mai shape ɗin zip, idan kun so ko ba za ku ba, ni zai mai shape ɗin zip, saboda idan mata na da ƙaton kai ko ta yi ɗaurin ɗan kwalin da kila haka dai, to kila kan ba zai shiga wuyan ba, wuyan ya ƙarami, kan bai shiga, sun an sa zip. To amma zip ɗin za ku yi shi iya hakku ne kawai, ba har ƙasa ba, ta yadda in za a sa rigar da an buɗe wanga kan zip, kai zai shiga. To yanzu wannan ƙyallen da na hisuwa shi zan kai a mai cinko, wannan cinkon da kuke gani akan wannan style ɗin, zan kai shi da shi da wannan, zan kai shi mai cinko da na kai mai zai mana gan steve, sai gaba ɗaya ya cike shi da cinko ya mishi aiki. In ya ƙare aiki ya koma ya ƙare ya dawo min da shi, to lokacin ni kuma zan masa landing, in yi ma wuya landing nan kawai zan wa landing wuya. In na mishi landing na firgici na goge, sai in ɗauko wannan in haɗa su, sai nan shoulder sai a zo a haɗa shi kamar yadda ake haɗa umbrella. Kun gane ko? Kamar yadda ake haɗa shoulder ɗin umbrella, haka za a zo a haɗa nan. In aka haɗe aka yi komi, kafin a haɗe, to sai bayan an yi landing sai a ɗauko wannan ƙyallen, shi kuma wannan ƙyallen za a ɗauko shi. Kun gane? Za ku ga yayi ma wannan yawa, yayi ma wannan abin yawa. To za a yi tattara. Misali, wanga ƙyallen muna so mu sashi bakin nan. Kun ga bakin haka, mu sashi bakin nan. Misali, kamar yadda aza shi ɗin nan, mu aza mu sa inci 2, inci 2 kamar haka, inci 2. Kun gane ko? To wanga da ya rage, to za a zo misali nan sai a yi tattara haka, nan ma a tattara, nan ma a tattara, a tattara har sai ya dawo. Idan kula riga tana tattara, inda material ne za a yi using da shi, to shi da faɗin da gabaki ɗaya nan zai tattara ne. Sannan komai jikin mace, komai rashin jikin mace, in ma shoulder ta gabaki ɗaya, shoulder ɗinta a ce kila ba 20 ne, to za a dai ta yin tattara tun daga nan farko har gaba ɗaya waɗannan sai ya ƙare a nan. Sannan za ku ga tana da long hand nan, faɗin hannu, akwai hannu haka ko? To tana a tafi muke da ita, kuma ita mai riga tana da tsayin da tsayin atamfa ba zai yi mata ba, yasa dole su na ɗibi atamfa tsaye. Kun gane ko? Kun ga haka, sai ya ɗibi tsaye atamfa tsaye. Kun gane? To sai nan hannu, shi ma hannu yana da tunku. Wannan kyallen ga ƙarin da ne yanka ne wanda zan ƙara a nan, shi kuma a nan zan jona su kamar dai kaftan bubu. Kun gane? A nan zan jona wannan ƙarin. Kun ga in ne ka sa wannan kyallen a nan, mun ka zo a nan, shi ma wannan kyallayen za a kai su wurin cinko, za a kai mai cinko ta yi cinkon wannan wajen gaba ɗaya. In ki bi ɗaya ya yi cinko, in ya cinko ya ƙare, za a zo shi ma a haɗa shi da wannan ƙyallen. In aka haɗa, sai aka zo aka haɗa wannan gabaki ɗaya. So shi kenan, in an ka haɗa wannan, za a zo a ɗinka nan. Daga nan za a ɗauki ɗinki, sai ya kawo nan. In ya kawo nan, sai shi ƙasa. Kun gane ko? Ya tafi ƙasa. In ya tafi ƙasa, shi kenan, an riga an ƙare.
A na yi masa wala a sa sanyi kuma.
Babu dalili, an ɗauke wata.
Bidiyo na haka yi shi.
Bidiyo na nake. In an ka sa bidiyon da aka ƙare, shi kenan ƙare. Sai nan sai ku ɗan duba, in akwai za ku yi, sai ku ɗan hidda shape.
Amma an yi kujera
Ku ɗan hidda shape kaɗan, ɗan wajen ku ɗan hidda shape kaɗan, ɗan kaɗan haka. Ko daga nan misali, to daga nan kamar misali daga muka auna daga shoulder ga 15 inches zuwa 18 inches, to daga nan sai a ɗauki shape ɗin riga, ɗaya mata ɗan shape ɗan kaɗan in tana so kenan. In mace kuma ta so kuma, kawai sai a bar shi haka nan. Amma dai da kyau a ɗan mata ɗan shape ko da haka ne kaɗan, saboda nan ya kulle, kada nan ganin jikinta. So wani shi da yadda ake yin wannan rigan, yadda ake yanka ta. Har bayan na riga na yanka ne, na yanka na muku bayani. To kila in ba gane ba kuma, kila next in an kuka irin style din, zan muku bidiyo cikakke yadda ake yanka ta haɗe, yadda mana yanka ta. Amma dai kun ga da ƙarshe yadda abin zai kasance. Wanga za a mai cinko, wanda ma za a mai cinko. Shi kenan ƙare. Idan ma shadda ce, ita shadda ba ta da wani ƙarin. Shadda kawai cikin ɗaya za a yanka shi direct, a yanka shadda haka ta yi ƙasa. Sai nan shi kuma shi amma wanga tabbas akwai shi, kuka shadda akwai wannan ƙarin. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo na gaba.